Ya ishe ka gane Ƙur'ani littafi ne da yake da ƙimar da a yaƙin Uhudu ai musulmi sun yi shahada da yawa. Manzo Allah yana haɗa ma mutane biyu a kabari guda ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma an ka guda biyun, sai ce wane ne a cikin su ya fi tilawan Alƙur'ani?
Ya salam.
To shi za a ƙaddamar, saboda me? Ko da a ce wani abu zai faru, to namansa da waye da sauransu ba zai fara fito ba sai dai na wanda bai haddace Alƙur'ani ba. Saboda Ƙur'ani littafi ne da yake da kima, yake daraja.
Ya salam.
Ka kalli karanta shi, da harafi ɗaya kana da kyakkyawan aiki guda 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu lakum alif lam mim harfun, sai ce lakin alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Inda zan ce alif lam mim, ina da kyakkyawan aiki ko ina da lada guda 30. Da zan ce bismillahir rahmanir rahim, to a nan gurin ina da kyakkyawan, wato ina da kyakkyawan aiki guda 190. To ya ke ganin na karanta suratul Fatiha, ya ke ganin na karanta suratul Baqara, na karanta da Ali Imran, na haɗa da suratul Nisa da Ma'ida da An'am da Araf da Anfal da Tauba, wanda nan za ka haɗa izu 20. To shi sa malam, so da yawa mutane, mutum ne akwai magani a gidansa ma, amma bai san me zai amfani da shi ba.
Ya Allah.
Ƙur'anin nan magani ne, ƙur'ani magani ne. Sannan ƙur'ani, kamar yadda gaya ma, yana ƙara basira. Ƙur'ani yana sa mutum ya albarka, yana sa mutum ya ƙwaƙwalwa. To amma problem ɗin da ake samu, sai a sami iyaye yanzu abin da suke so gaba ɗin shine kowa ɗansa ya boko. Amma yanzu bari na ma wani misali. Duk mutumin da aka ce ma wannan ya haddace Alƙur'ani shekara 20 da suka wuce, yanzu ka zo ka same shi da wannan Ƙur'anin.
Ya salam.
Sai dai abin da ya karu na ilimi, na kaza na kaza, kuma lada yake samu tun daga shekara 20 zuwa yau.
Allahu akbar.
Yanzu ka zo ka samu mutumin da ya digiri shekara 5 da suka wuce, in ka ɗauko question paper level 2 ka bashi, ka ce in ya ci 40 over 100 za ka bashi 100 over 100, ba zai iya ba.
Kwarai da gaske.
Saboda wannan Ƙur'anin shine gaskiya, shine tabbatacce.
Ke mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.